A ƙasar Ukraine sun ce barin wuta da Rasha ta yi ta yi sanadiyyar mutuwar akalla fararen hula 10 a birnin Kherson. Ɗaya daga cikin hare-haren dai ya faɗa ne a wata babbar kasuwa a yayin da mutane ke hada-hada. Haka kuma gwamman mutane ne suka jikkata a lamarin. Harin dai shine irinsa mafi muni da Rasha ta kai Ukraine tun bayan da aka tilasta wa dakarunta ficewa daga birnin.
Jami'ai a Ukraine sun ce ma'aikatan agajin gaggawa sun rasu a yayin aikin kawar da nakiyoyi a jiya Asabar a kudancin yankin Kherson. Hukumomi a ƙasar sun tabbatar da cewa mutanen sun rasu ne a lokacin da suke aiki a wani wuri da aka kwato daga dakarun Rasha. Suna cikin aikin ne sai wata nakiya wadda aka dasa ta fashe, inda ta kashe dukansu uku. A jiya Asabar akwai akalla farar hula 10 ne ko kuma farar hula 10 da suka raunata, gwammai wato gwammai kuma suka samu rauni a birnin Kherson sakamakon lugudan wutar da dakarun Rasha suka yi. Rahotanni sun ce barin wutar da Rasha ta yi kan birnin na Kherson a jiya shine mafi muni tun bayan da aka fatattaki dakarun na Rasha daga birnin. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin El Salvador na ci gaba da yi wa wata gunduma da ke birnin ƙasar, wato San Salvador, ƙawanya a wani yunkuri na yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Shugaba Nayib Bukele na ƙasar ya ce sojoji sama da 1000 ne tare da 'yan sanda 130 za su yi aikin zakulo masu safarar ƙwayoyin da ke maɓoyarsu da ke wajen Tutunichepa.
The president later wrote on Twitter that some suspected dealers fled to La Granja.
Wakilin BBC ya ce daga baya a shafinsa na Twitter shugaban ya rubuta cewa wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun tsere zuwa La Granjita, wani gawurtaccen wuri da ya shahara wurin dillancin miyagun ƙwayoyi. Amma a cewarsa jami'an tsaro na jiran su. Kusan mutum 40 ne aka kama zuwa yanzu. Akalla mutum 20 ne aka tabbatar sun rasu Amurka sakamakon matsananciyar iska mai ɗauke da dusar kankara. Yanayin da aka shiga na kankara wanda ya kamari a ƙasar ya durkusar da akasarin sufuri tsakanin Amurka zuwa Kanada. Saukar jirgin ƙasa daga layin dogo ya yi sanadin tsayawar sufurin jiragen ƙasa tsakanin biranen Kanada biyu mafi girma, wato Toronto da Montreal. Sakamakon yadda kankara ta lulluɓe kusan ko ina a birnin New York da Buffalo, hakan ya sa duka gadoji uku da ke haɗe Amurka da Kanada suka zama a rufe. Injiniyoyi na ta aiki domin dawo da wutar lantarki ga dubban gidaje waɗanda ba su da wuta. Wannan yanayin da ya tilasta dakatar da saukar tashin dubban jiragen sama da kuma rufe hanyoyin mota da dama. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga China. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, yayin da China ke fuskantar ƙalubale wajen magance bazuwa da annobar corona ke ƙara yi, ƙasar ta yanke shawarar daina wallafa alƙalaman waɗanda ke kamuwa da cutar a kullum. Hukumar kiwon lafiya da ƙasar ta sanar da cewa daga wannan Lahadin ta daina bayyana wani ɓangare na alƙaluman masu fama da cutar ko kuma wanda suka kamu da ita. Wasu bayanai na sirri da aka fallasa na cewa kimanin mutum miliyan 250 ne suka kamu da cutar cikin kwanaki 20 da suka gabata, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Yau kwana 20 kenan da gwamnatin China ta janye manufar nan tata ta kawar da annobar corona daga doron ƙasa baki ɗayansa, wanda take kira zero COVID policy. Sai dai tun wancan lokaci abubuwa sai karuwa suke yi, amma ba yadda hukumomin China ke son gani ba. Ga wasu daga cikin muhimman bayanan abubuwan da ke faruwa kan yaƙin da China ke yi da annobar ta COVID-19. Daga yau Lahadi, hukumar da ke yakar cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar ta daina wallafa bayanai kan masu kamuwa da cutar daga yini zuwa yini. Kimanin mutum miliyan 250 ne ake hasashen sun kamu da cutar, kamar yadda wasu takardun gwamnatin ƙasar da aka fallasa ke cewa. Asibitoci na fuskantar cunkoson marasa lafiya yayin da annobar ke ƙara yaɗuwa, inda wasu ƙwararru a fagen kiwon lafiya ke cewa za a iya samun mutum miliyan 2 da za su rasa rayukansu daga cutar a cikin shekara ɗaya mai zuwa. Annobar ta corona ta bazu zuwa ƙananan garuruwa da ƙauyukan ƙasar, wadda a baya a cikin manyan birane kawai ake ganin ta. Da alama China na fuskantar babban ƙalubale wajen dakatar da yaduwar annobar a ƙasar. Sai dai shigowar yanayin hunturu mai tsanani na iya taimakawa annobar ƙara yaɗuwa.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo maku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Amam Ajir ta ɗauki ɗawainiyar samar da kayan sanyi ga masu taɓa hankali maza da mata da ke garamba a kan tituna a faɗin ƙasar.
Ƙungiyar ta Ajir ta ƙaddamar da wannan kamfe ne na baiwa masu taɓa hankali tufafin sanyi a daidai wannan lokaci na hunturu domin kare su daga kamuwa da wasu cututtuka sanadiyar sanyin. Sa'idu Bashiru Sambo shine wakilin ƙungiyar a wato Maradi, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ita wannan ƙungiya da ake ce ma Amam Ajir pour les malades mentaux da turanci, ƙungiya ce wadda take kula da wanda suke da taɓin hankali masu yawo bisa titi, marasa lahiya wanda babu wani takamaimai wanda ke kula da su. Kenan in zamanin sanyi ya kama da kowane lokaci haka, tana kaddamar da wannan kamfe wanda take tattara kaya. Idan ta tattara kaya kuma, insha Allah sai ta samu ta taimaka ma wannan bayan Allah saboda su samu su ma su wuce sanyin nan lahiya.
Kamar wani irin kaya ne kuke badawa yanzu ga su an ga masu taɓin hankali?
Ana ba da abinci haka mai gina jiki, kuma ana ba da kaya haka na sanyi wanda zai musu kariya da wannan sanyi wanda muke ciki wannan lokaci. Shi kamfe wannan gabaki ɗaya ya shibanci ƙasa baki ɗaya daga Yamai zuwa duka sauran jihohi na Nijar. To kamfe kin ana fara shi ne, wani wuri za su yi sati 2, wani wuri za su yi sati 3. Da yadda ya danganci da lokacin da za a tara kayan, an tara kayan insha Allah sai a shiga taimaka ma su wannan masu taɓin hankali.
Me ya ba ku ƙwarin gwiwa kuke gudanar da wannan aiki haka?
Bisa kan wannan aiki, saboda mun yi la'akari su dangi namu wannan masu taɓin hankali masu yawo bisa titi, babu wata ƙungiya ko kuma wani hikima da aka kirkiro haka ko ɓangaren gwamnati wanda zai kula da su haka musamman bisa kan lahiyar su da kuma ba su kariya. Kenan shi yasa muka yi wannan nazarin, kuma da yake ita ƙungiyar wannan tashiya ce, kenan akwai buri da take so ta cimma nan zuwa gaba insha Allah. Ana nan ana duba a ga ya ne za a yi a kai ga zuwa kula da lafiyar su ma in Allah ya so.
Daga cikin ƙasa ne kuke samun taimakon da kuke gudanar da wannan aiki naku ko kuwa daga ƙasashen waje?
A yanzu dai daga jama'a Allah, jama'a Annabi, masu hannu da shuni, ɓangaren 'yan kasuwa, ɓangaren ma'aikata, ɓangaren duka wani wanda yake iya kawo taimako na kayan shi wanda yake sawa na jiki ko kuma wanda yake iya hudda kuɗi ya saye ya taimaka da shi. Kenan da haka nan ne muka fara insha Allah.
Kamar akwai wani taimako da kuke samu daga wajen gwamnati?
Abin da ya shahi jihar Maradi kai ba mu taɓa samun wani taimako ba haka. Ita gwamnati ta shigo ta tallafa bisa wannan fannin. Ita ƙungiyar da yake mai zaman kanta ce kuma gwamnati ita ta ba ta damar yin wannan ayyukan, takan yi kuma rashin tambaya kin ne, in an tambaya ita gwamnati tana iya kawo taimakon da ya cancanta taimaka ma wannan bayan Allah.
To kuma za ku ɗauka tsawon wannan lokaci kuna gudanar da wannan aiki a wannan lokaci na sanyi?
Eh to yanzu kama an sa kamfan ke, to ya danganta kenan da ana iya ɗaukan sati 2, sati 3 zuwa wata guda, yanda ya danganta kenan da in kuka yi kira ga jama'a, in sun kawo kaya, in kun samu kayan da ya cancanta ku fara taimakawa kenan ba a bata lokaci. Sati 2 in mutane sun shi kira, sun amsa kira, sun ba da kaya, kenan bayan sati 2 nan kuna iya fara taimaka ma su masu taɓin hankali. Kuma haka kayan ba su samu ba, kenan za ku ɗan ƙara saurara ku gani abin da ya yi sati 2, 3 zuwa 4. Eh, wannan aiki mun yi shi so tari a nan Maraɗi, kenan kuma mun san akasari inda muke samun su masu taɓin hankalin nan. Akasari ana samun su ɓangaren tashoshi haka na mota, kuma in muka zo ga wuri muna tambaya mu ji in akwai wasu wanda suke laɓe wanda haka ba a ganin su, don mu samu wannan taimako ya kai gare su.
Daga cikin masu rashin lafiyan nan mata ne suka yawa ko maza?
Nan ɓangaren Maraɗi kaso na maza ya yi yawa haka bisa ga na mata. Ana samun mata haka ciki, amma mazajen sun yi yawa.
Sa'idu Bashiru Sambo kenan, wakilin ƙungiyar Amam Ajir a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar reshen jihar Zamfara ta ce ta ƙara ɗaukar wasu matakan tsaro domin ganin an gudanar da shagulgulan Kirsimeti cikin kwanciyar hankali da lumana. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun hare-haren 'yan bindiga jefi-jefi a wasu sassa na jihar. SP Muhammad Shehu shine mai magana da yawun hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Audu Halilu.
An ɗauki matakai ƙarfafa. Shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya ainihi samar da ƙarin yawan jami'an tsaro waɗanda kuma aka tura su a manyan cibiyoyin da al'ummar Kiristoci suke gudanar da ibadarsu, wato coci coci. Sannan kuma akwai hanyoyi waɗanda ake tafiya a kansu, su ma an ƙara yawan jami'an tsaro a kansu da kuma ƙara yawan sintiri akan waɗannan hanyoyi. Akwai muhimman wurare su kansu, su ma an ɗauki matakan tsaro na ƙara yawan jami'an tsaro a waɗannan wuraren. Duk dai saboda a tabbatar da cewa an yi waɗannan bukukuwa lafiya kuma an kare su lafiya. Kuma wannan ayyuka ana.